To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na almajirantaswa. Satin da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi duba a cikin shirin Allah domin warkar da jikunanmu sashi na ɗaya. Yanzu kuma za mu dubi sashi na biyu, shirin Allah domin warkas da jikunanmu. Bari mu yi addu'a kafin mu fara. Allah mai tsarki, mai iko duka, mai albarka ne kai wanda babu kamar ka, sarkin sarakuna. Ubangiji, ka shigo wannan duniya, ka ba mu rai, ka ba mu warkaswa, ka ba mu dukkan abubuwan buƙata na jiki da na ruhaniya. Ubangiji, kuma ka ba mu wannan iko mu ma mu shiga mu warkas. Muna kuma addu'a domin wannan iko na warkaswa da koyarwar warkaswa da yanzu za mu gabatar, Ubangiji, bari ya yi aiki a cikin rayuwarmu. Bari Ruhunka mai tsarki, malamin malamai, ya zo ya shugabance mu cikin fahimta da ganewa, sunanka kuma ya samu ɗaukaka. Yayin da muke ji, bari albarku na warkaswa da albarku na ƙaruwa da fahimta kowace iri, ya Ubangiji, ta kasance tare da mu da masu saurare. Albarkacin sunan Yesu Kiristi mun yi addu'a. Amin. Ni ne ɗan uwanku Ibrahim Idris. Za mu yi duba a cikin shirin Allah, wato bincike na tara, shirin Allah domin warkar da jikunanmu, sashi na biyu. Warkarwa ko kuma warkar da jikunanmu daga Allah yake. Nufin Allah ne mu samu warkaswa, mu samu ƙarfin jiki, mu samu walwala, mu sami wadata da ƙarfin garkuwar jiki da kowane irin albarku da ya shimfiɗa mana. Nufin Allah ne kuma mu yi amfani da su ta mu sami wannan ta wurin jin maganar Allah da kuma gazgata maganar da kuma bangaskiya. In mun ba da gaskiya da maganar Allah da muke ji, za mu karɓi ikon warkaswa daga jikunanmu a cikin kowane irin yanayi da zafi da ƙunci da wahala na jikunanmu. Shirin Ubangiji ne kuma mu je duniya mu warkas. Za mu warkas ta wurin ɗora wa marasa lafiya hannu da yi musu addu'a. Ta wurin ɗora musu hannu mu yi musu addu'a. Sannan kuma samun dattiɓan ikkilisiya su shafe su da mai, su yi musu addu'a. Ta wurin waɗannan ikoki ko hanyoyi guda biyu mukan iya warkaswa ta wurin, ba ta wurin tsafi ba, ko ta wurin wasu magunguna, ko ta wurin wani dabo, ko ta wurin wani ƙwayoyin asibiti, ko ta wurin wani abu daban ba. Wannan shi ma da karan kansa mai zaman kansa ne, magani ne mai zaman kansa, ɗora hannu da addu'a da kuma shafa wannan mai. Ta wurin bangaskiya za mu karɓi wannan iko na warkaswa. Za mu dubi littafin Markus Sura 16 aya 17 da 18. Ina karatu. Za a ga waɗannan mu'ujizai wurin masu ba da gaskiya, wato da sunana za su fitar da aljanu, za su yi magana da waɗansu baƙin harsuna, za su iya ɗaukar maciji, kowace irin guba kuma suka sha ba za ta cuce su ba ko kaɗan, za su kuma ɗora wa marasa lafiya hannu su warke. Wannan maganar Ubangiji ce da bakinsa cewa waɗannan albarku guda biyar da muka ji a wannan wuri, masu ba da gaskiya za a ga waɗannan alamu a wurinsu ta wurin Warkaswa da fitar da aljanu da kuma harsuna da ɗorawa kowane irin albarku da muka ji a cikin wannan guri za su kasance ne ta wurin masu yin biyayya ga Ubangiji, masu kuma aikinsa zuwa ga shelar bisharar sunansa, to za su samu waɗannan albarku na warkaswa da cire aljanu da sauransu kamar yadda muka ji. Mun dubi sashi na baya, mun dubi A da B, so a wannan guri za mu ga C, wato hanyoyin warkaswa guda uku. Na ɗaya maganar Allah, na biyu Ruhun Allah, na uku kuma bangaskiyarmu. Waɗannan ikoki idan har Allah ya baka su, jin maganar Allah da kuma Ruhun Allah da bangaskiya, su ne kayan aiki na yin warkaswa. Su ne kayan Allah da ya bayar domin mu warkas. So a wannan sashi muna ci gaba, za mu ga menene Allah ya aiko ya warkar da mu ya kuma ‘yantar da mu. Zabura ta 107 aya 20, bari mu karanta. Da umarninsa ya warkar da su, ya cece su daga kabari. Allah ya yi umarni ya warkar ta wurin wannan umarni, ta wurin wannan furci, ta wurin wannan magana. Wannan umarni da ya warkas shi ne kuma ya yi ceto da shi daga kabari, shi ne kuma ya ba da rai. Umarnin Allah kayan aiki ne na duk abin da muke buƙata. Umarnin Allah shi ne ainihin babban abin da ma'aikacin Ubangiji yake buƙata, wanda in ka yi biyayya da umarninsa, to ka sami duk wani abin da kake buƙata 100%. Ka samu duk abubuwan buƙata, hatta rai umarnin Ubangiji ke bayaswa, ba ta wurin shi karan kansa ba, har ma mu da karan kanmu ikon da ya ba mu. Wanne riba guda biyu Allah ya ba wa ‘ya'yansa? Waɗanne ribobi ne guda biyu, ko albarku biyu ne, ko alherai biyu ne ya bayar ga ‘ya'yansa bisa ga Karin Magana Sura 4 aya 20 zuwa 22. Ɗana, ka kula da abin da nake faɗa, ka kasa kunne ga kalmomina, kada ka kuskura su rabu da bakinka, ka tuna da su, ka ƙaunace su, za su ba da rai da lafiya ga dukkan wanda yake fahimtarsu. Ubangiji ya yi maganarsa albarka. Dauda yana gaya wa ɗansa Suleimanu, ɗana, ka kula, ka kula da maganganun da nake faɗa maka, maganganun nan za su baka wasu abubuwa muhimmai guda biyu. Kada ka kuskura, kada ka kuskura ka raina su, kada ka kuskura ka kauce musu, kada ka kuskura ka ƙi yin biyayya, domin abubuwan da nake gaya maka nan umarnin Allah ne. Abin kuma da za su baka, ribar da za su baka, abin da za ka ci a cikinsa shi ne rai ɗaya. Na biyu, za su baka lafiya. Rai da lafiya. Ina ganin idan ka samu wannan a matsayin ɗan adam, ai ka samu kusan komai. Rai da lafiya ka samu komai.
Kuɗi ba a bakin komai yake ba, abinci ma ba a bakin komai yake ba, ka samu rai da lafiya, su za su baka dukkan waɗannan abubuwa rai kwance. Biye da wannan, me Allah yake so ya kawo mana cikin wannan jiki namu? Mene ne Allah yake so ya kawo mana a cikin wannan jiki namu? Mu karanta Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 10 zuwa 11. Idan muka karanta wurin za mu gani domin a bayyana ran Yesu, domin a bayyana ran Yesu. Me Yesu yake nema wurin wanda suka zo gunsa neman warkaswa? Me yake nema a wurinsu? Wanda ya zo gurin Yesu neman warkaswa, Yesu me yake so a wurinsu? Yana so su kawo masa kuɗi ne? Ko yana so su kawo masa wani abin sadaka ko kaza a yanka? Ba abin da yake buƙata illa abin da ayoyin nan suka faɗa, wato ka karanta Matiyu Sura 9 aya 28 da 29, da Markus Sura 2 aya 5, Markus Sura 9 aya 23, Luka Sura 8 aya 50. A wurin za ka ga abin da Yesu yake buƙata shi ne bangaskiya, bangaskiya kawai domin warkaswarka. Abin da duk ka zo nema gare shi, abin da yake buƙata ka kawo masa gabansa shi ne bangaskiya, ma'ana amincewa, haƙƙaƙewa, ko kuma a Hausa sassauƙa mu ce yarda cewa za ka yi kuma zai yi. Yaya Bitrus ya bayyana yadda aka warkas da gurgu? Bitrus ya bayyana yadda aka warkar da gurgu a cikin Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 16, ya ce, bangaskiya cikin sunan Yesu ta warkar da shi. Ya ce, wannan da kuke gani a tsakiyarku, abin da ya sa yanzu yake tsaye lafiyayye gurgun nan, domin bangaskiyarsa ne a cikin Yesu ta sa yanzu kuka gan shi yana tsaye. Bangaskiya ba ƙaramin abu ba ne, bangaskiya ba ƙaramar riba ba ce, wanda yake da bangaskiya ba ƙaramar nasara ba ce ya samu. Kar ka yi wasa da bangaskiyarka. Mene ne Bulus ya gani a wurin gurgun nan a Listira da ya sa ya warke? A Listira Bulus ya ga wani gurgu a Ayyukan Manzanni Sura 14 aya 8 zuwa 10. Ya ga wani gurgu da wani abu wanda shi ma ya sa ya warke, ya tashi daga gurguntaka, ƙafafu suka yi ƙarfi suka miƙe. Mene ne? Ya ce, bangaskiyar gurgu ta isa a warkar da shi. Da ya ga bangaskiyarsa ta isa a warkar da shi, sai ya warkar da shi cikin sunan Yesu.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin Almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.